Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Bayan cin mutuncin aure a karo na biyu da Sadiya Haruna da G-Fresh suka yi, da yiwuwar Sheikh Aminu Daurawa ya shiga maganar auren ya gaya masu muhimmancin aure a addinin Musulunci. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kun san irin dambartuwar da ta ɓarke tsakanin G-Fresh da matarsa Maryam Nicki Minaj da kuma G-Fresh ɗin. Inda duk mun kawo muku rahoton wanda har ya yi mata saki ɗaya a yanzu haka, bayan ta hange shi a gidan Sadiya Haruna tare da ita kuma a kan gado suna bidiyo suna tattaɓa junansu kamar wani mata da miji, kuma bayan kowanne a cikinsu yana da aure. Inda akan wannan abun matar ta G-Fresh Maryam Nicki Minaj da ta gani ya sa aka ji kansu a midiya, inda suke ta yi wa junansu zazzafan martani wanda har ta kai ga saki a yanzu haka. Sai dai a wata muhawara ta ɓarke a TikTok na live shi ne tsakanin Aminu J Town da kuma Rashida Mai Sa'a da sauran wasu mutane guda biyu, inda suke ta muhawara a kai, inda Rashida Mai Sa'a ta bayyana cewa lallai Sadiya Haruna da G-Fresh ba su san darajar aure ba, kuma sai ta kira Daurawa domin lallai ya gaya masa darajar aure a addinin Musulunci. Ga kuma yadda tattaunawar tasu ta gudana, inda jama'a da dama suke ganin lallai ba wacce ta kunna wannan wutar sai Sadiya Haruna, laifinta na gaba-gaba. Ga kuma yadda tattaunawar ta gudana.
An ɓata miki matsayinki na mace, mun ji an yi kuskure, mijinki yayi abin da baki ji daɗi ba. Ba mu tayi sani ba sai da baiwa Allah ta kama hanya. Ta kusa zuwa Kano, abin da yasa har yanzu ban sake waya da ita ba, akwai kiran da na mata. Na ce mata kina ina, sai take ce min na tafi Kano. Sai nake ce mata ba mun yi magana da ke kar ki je ba? To tunda kin tafi, idan kin shiga ki kira wane yayi magana da babanki, babanku ya ce idan kika isa ki kira shi, wannan zai sa ki a mota ki tafi Yola. Ya san irin wannan abin yana faruwa normally a aure, ki je gida ya kwantar miki da hankali ki zauna, zuwa kwana biyun abin ya lafa za a nemi mijinki a muku sulhu. Gudan bakin yarinyar ne take ce min, na san tana da ɗinnan tana ji. Abin da ta gaya min lokacin da take jin haushi, ai take cikin kunci, babu wanda ya kaza, in ta je kanan babu wanda za ta nema. Kaga anan normal rashin kunya ta mana. Wanda ta sani tana live ɗin nan tana ji, na yi waya da ita ya kai so nawa muna ta cewa ta kwantar da hankalinta, duk hanyar da zamu bi G-Fresh bai fi ƙarfin mu ba, zamu kwatan mata hakkinta. Wanda shi bai san muna haka ba. Baiwa Allah nan ta tafi. Bayan ta tafi, kaga a lokacin da muka mata magana, da ta ji maganar mu da farko da ta je Kano, ta nemi wanda aka ce ta nema, tunda yayi waya da mahaifinta ta tafi Kano, ta tafi Adamawa gidansu. Kowa yana samun matsala da matar shi. Yau kin samu matsala da shi, kin tafi gida hankalinki kwance kin zauna, iyayenki za su controlling ɗinki. Duk wannan maganganun da ake a media ya fara kawo cin mutunci ba za a yi ba. A lokacin da ta tafi, sai muka yi waya da shi, ogan nashi ya kira shi da ni conference, ya ce mai yarinya nan ta riga ta taho Kano. Kar ka yadda ka ci mutuncinta, idan ka sake ka ci mutuncinta na ji wata magana a media babu ni babu kai. G-Fresh ya ce ya ji. Ba kalan maganganun da ba a mai ba. Ba kalan maganan da ba a mai ba da zagin da ba a mai ba, ya ce ya ji. Kawai sai Maryam muka ji voice note ya fara fita. To voice note ya fara fita, ya zamu yi? Shi ma ya ce kaza, ita ta ce kaza. Mun yi iya ƙoƙarin mu a matsayin mu na wanda muke tsakiya mu kashe wannan wutan, abin ya fi ƙarfin mu. Amma abin da na sani shine G-Fresh yana da laifin da ya fi na Maryam. A matsayin shi na matar shi ta aure, babu yadda za a yi koda yana da yanci ya je wajen wata, amma ta gan shi akan gadon wata, in ma bata ji kishi ba, wallahi sai Allah ya tambaye ta, ba ma mace bace. A nan gun da ta yi korafi ban ga laifinta ba. Kuskuren da Maryam ta yi shine mijinki ya miki laifi yana wani gari. Bai kamata ki tashi ki je garin da yake ba, mun yi ƙoƙarin hana ta. Ki bar shi ya dawo gida, duk yaƙin da za ku yi ku yi. Kar ki fita ba da izinin shi ba dan kina fushi ki tafi wani waje. Ko ganin kika yi yana fasikanci da yarinyar nan, ki bar sa ya dawo gida inda kuke a nan, duk bura ubar da za ku yi ku yi. Amma ta yi kuskure kaga da ta bi shi. To amma ni ina da shawari. In za ka iya daɗi, dama ka saba auren nan a social media suka yi an sani, a nan suka yi rigima, dama ka saba haɗa aure, ka saba rabawa. In za ka iya ka bi mutanen nan private ka iya sasanta su, ka sasanta su. Mu dai tsakaninmu mun yi iya abin da za mu iya.
Kuma ba ma jin daɗi, kuma muna burin auren da ya dawo, saboda me? G-Fresh ya yi rigimar da tafi wannan ma da mace, kuma sun dawo sun zauna. Ko Sadiyar, rigimar da G-Fresh ya yi da ita ya fi wannan, kuma yau gashi da ita yake rayuwa har ake samun wannan matsalar. To Maryam tana son G-Fresh, mu ne shaidu, kuma mu za mu gaya ma wani, kuma ta yi iya ƙoƙari a zamantakewanta kamar yadda shi ma ya yi nashi ƙoƙarin. Daɗi, dan Allah dan Annabi, wannan maganar da ake, kowa ya dan faɗa abin da zai faɗa, a sauƙaƙa ja su gefe a sasanta su, mu daina wannan magana a social media. Shine kawai ni iya shawari na.
Muna godiya, Aminu.
Ai kai yanzu baka da mata?
Ga ta nan, ga ta nan kusa da ni kwance, ga ta nan a kusa da ni.
Alhamdulillah, alhamdulillah, amma ina son in tambaye ka wani abu. Tun da kuka yi aure da matarka ba ku taɓa yin rigima ba, ba ku taɓa samun matsala ba? Ai harshe da haƙori ma ana saɓawa. Amma duk mutumin da zai yi abu da mijinsa ko da mata ya fito social media, to ku bar su social media ta gaya musu gaskiya.
Gaskiya ne.
Dan Allah dan Annabi, kan wanda ya shiga cikin maganar su, ku ƙyale su. Ai gaba ɗayan su ba mahaukaci a cikin su. Ya za ku zo ku rinka wasa da aure?
A akwai abokina mahaukaci ne.
Ai aure ba abun wasa ba.
Hajjaji, akwai mahaukaci ɗayan, shi abokin na mahaukaci
To tun da mahaukaci ne, kana ji na je ta, tun da mahaukaci ne shi, ku kai shi da wanau. Idan aka je aka yi checking ɗin kwakwalwarsa, idan an ga lafiya ƙalau yake, sai ku ci kutumar ubansa kawai. Idan kuma ba shi da lafiya, sai a kwantar da shi a bashi magani.
To muna godiya da wannan shawari.
Wallahi tallahi, ko kallon su, wallahi abin da za ku fara yi farko.
Tsaya kanwata Rashida, dakata da Allah. Assalamu alaikum.
Ban tahiya ya shigo.
Amin wa alaikum salam.
Aminu J Town, da Allah zan yi maka tambaya.
Eh, imun.
Eh.
Abokinka kace kuma amininka ko?
Sosai ma, ba ma wanda yake close da G-Fresh sama da
Da Allah ina so in tambaye ka, dan ya Rasulillahi, a yanda na san ka, zaka iya ɗauko matarka, zaka iya yin duk irin abin da G-Fresh yake yi?
A to ai kowa da yadda yake da style din rayuwarsa, ba zai yiwu ba, ba iri ɗaya ba ne rayuwar.
Ma faru ba.
Okay.
Style ɗin ma ba ɗaya ba ne.
So kaga kenan dalilin me yasa ba za ka yi abin da yake ba, saboda kai kanka ka san gabaki ɗaya babu hankali kuma babu nutsuwa, babu control a ciki ko?
Akwai kuskure sosai. Muna gaya masa sosai ma.
Yawwa, To idan ko kuna gaya masa gaskiya kuma baya ɗauka, me ya kamata a yi a irin mutumin nan da shi ya yadda a rayuwarsa ta duniya duk abin da zai yi wanda duniya za ta yi magana shi ya fi so ya aikata? Me ya kamata a yi masa?
Followers. Amma wai maganar zancen wai a ce a je a zauna da su, na rantse da Allah duk wanda ya zauna da su
Maganan nan kan Rashida, dakata, maganan nan ni gani nake yi, idan ba a bawa gayan nan laifi ba, duk duniya babu wanda za a bawa laifi wanda ya wuce shi. Dalili, ita mace abin da take buƙata a duniya, shi kuma ba a ce ba namiji ba ne wai ba zai iya zuwa ya auri mata uku, mata huɗu, mata biyar. Kai a wannan zamanin akwai wanda yake da mata huɗu kuma yana da huɗu a gefe.
Gaskiya ne.
Shin bari ka zan faɗa maka, duk duniya abin da wannan mutumin ya, duk duniya abin da ya ba wani cin zarafin ƴa mace a duniya da zai duk abin da ta ku ƙyale
Ilmusi, Duk gidan nan Duk gidan nan, a yadda kai kasan yadda nake tsara live ɗina, sai da na ɗauko tarihi tun daga ma mafarin TikTok ɗin kanta da bayyana da shigowarsa zuwa wannan matsayi. Kuma dukkan gaba idan na zo ina itemizing ɗin laifinsa, kuma sai da muka bayyana laifuffukansa har zuwa kan gaba wanda tana gidan tana ƙasa, kuma shi ma ya shigo yana gidan. To Aminatu suna nan tare da su Habibullah, amma amsar shi ne a nan. Mun yi cin nasarar kan ita wannan yarinya wajen nuna mata biye wa mutanen duniya, in saki ya tabbata ya rabu da ita, to kar ta ba da fuskar da matan banza za su zo mata, maza.
Gaskiya ne.
Shin bari ka zan faɗa maka, duk duniya abin da wannan mutumin ya, duk duniya abin da ya ba wani cin zarafin ƴa mace a duniya da zai duk abin da ta ku ƙyale
Ilmusi, Ilmusi, Duk gidan nan Duk gidan nan, a yadda kai kasan yadda nake tsara live ɗina, sai da na ɗauko tarihi tun daga ma mafarin TikTok ɗin kanta da bayyana da shigowarsa zuwa wannan matsayi. Kuma dukkan gaba idan na zo ina itemizing ɗin laifinsa, kuma sai da muka bayyana laifuffukansa har zuwa kan gaba wanda tana gidan tana ƙasa, kuma shi ma ya shigo yana gidan. To Aminatu suna nan tare da su Habibullah, amma amsar shi ne a nan. Mun yi cin nasarar kan ita wannan yarinya wajen nuna mata biye wa mutanen duniya, in saki ya tabbata ya rabu da ita, to kar ta ba da fuskar da matan banza za su zo mata, mazan banza za su zo mata.
Masu zigi, 'yan kawalai su zo mata.
Ta haƙuri ta samu miji ya aure ta a TikTok.
Ta kula ga dukkan wanda zai zo kusa da ita, kuma wannan rayuwa da take ta fara yi tana gidansa, ta yaƙe sa. Wanda irin rayuwa shine ta riƙa bidiyo tana posting, tana voices yana tafiya account ɗin mutane, ta bar su. Kuma duk an haska mata, ta ce wallahi ta daina insha Allahu a wannan gidan.
Amma Daddy Yunu, Daddy Yunu, ban tare numfashinka ba, da Allah ka bar minti ɗaya in magana.
Eh.
Yanzu misali ba ma chatting da kai?
Ina jin ki. Kina ƙaunar minti ɗaya a duniya.
Ba ma chatting da kai?
Ɗaya, Allah ya kiyaye.
Tambayar ka nake, ba ma chatting da kai?
Muna yi.
Ba ma chatting da kai? Yanzu misali, King, kai ne kake da matarka, sai kuka yi rigima da ita, kai a matsayinka namiji sai kuka yi faɗa da ita, sai ta turo maka da voice na ɓacin rai. Duk fa duk duniya fa, duk mu gaya wa kanmu gaskiya fa. Idan ku ba mata ba ne, mu mata ne. Wallahi yarinyar tana da imani ma da nutsuwa.
Wannan abin wallahi sai da na faɗa. Wallahi sai da na faɗa, ta tura mishi voice, ya aka yi voice ya fita.
Wallahi yarinyar nan tana da zurfin tunani.
Ko a bidiyo na zaki ji na faɗi, na ce cin amana na ɗaya kenan da yayi.
Ya za a yi mace da mijinta voice? To ya za a yi ta yi voice kuma sannan sai ya ɗauki voice ɗinta sai ya bayar a tafi aje a sa shi a social media? Ni abin da nake so mutane su gane, shi G-Fresh gaba ɗaya ban san wane iri ba ne, ban san me yake damun shi ba, ban san wace irin ƙwaƙwalwa ce da shi ba.
Dan America ne.
Ko akan neman trending ɗin social media ne yake irin abubuwan, oho. Ko saboda social, to ku nemo mai sana'a. J Town, ai kai kana sana'a, me yasa ka buɗe studio? Me yasa kake sai da kaya? Ku koya mai yin wani business ɗin, ya haƙura da media nan, ya rinƙa yin iya abin da zai yi. Amma kar ka ce komai na life ɗinka na hidimar Ubangiji ma za ka ɗauko ta ka bata social media. Yau a ce mace namiji ya rabu da ita, ya rabu da mace, kuma sannan a zo a ganka da kai da matan nan da ka rabu da ita, kuma sannan kana riƙe ta, kuma ita Sadiya tana cewa tana da aure. Duk fa
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Bari in gaya miki.
Akan Sadiya da Jibril Daurawa.
Faɗi wata kalma ɗaya kai.
Sai an zo an gaya musu menene aure, su daina wasa da aure.
Dan haka aka faɗi dan haka aka faɗi wata kalma guda ɗaya, da namiji kana namiji, zuciyarka da zuciyarka ta mutu.
Dole a je a faɗa, dole ba gagarar mutane suke ba. Kana ji, ba su fi ƙarfin kowa ba fa.
Zuciyarka ta mutu. Da zuciyarka ta mutu, sai ki ji, da zuciyarka ta mutu ka dinga tunanin.
Ana jin me ake faɗi kuwa?
Ba su fi ƙarfin kowa ba. Ka ce social media ita kaɗai za ta baka kuɗi.
Wallahi ba na
Ka rinƙa tunawa da mutuwa mana.
Muna ji network ɗin.
A rinƙa tunawa za a mutu mana, a je a tadda Ubangiji.
Wato gaskiya Hajjaji, kin yi magana mai kyau.
Network ɗina ne ba shi da kyau wallahi.
Kaga a daɗi kuskuren da nake ƙara gani. Ke Sadiya, kullum kina maganan kina da miji. Kullum zaki postin miji, kuma an ganki wani na rungumar ki. Wannan kaga a al'adance, a addinance ma kamar cin mutuncin aure ne. Akwai kuskure fa. Ba fa ƙarami ba.
Ai za ka ji a bidiyo na ma, za ka ji a bidiyo na ma na faɗa ai.
Ne mata voice Ne mata, tana ji ne mata voice ranar da na ga abin, ne mata voice, har yanzu bata ban amsa ba.
Gwara in baki da miji, baki da miji.
Kuma wallahi kar ku ce wai maganar wasa nake muku, na rantse da wanda raina yake hannun shi, ni da kaina zan kira Aminu Daurawa a zo a zaunar da su a gaya musu menene aure. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in suna ganin wai ba isa a kama su ba, ba a yi musu hukunci ba, mai kishin addini dole ya kyankyami abin da Sadiya take yi.
Gaskiya ne.
Kuma ba laifin G-Fresh ba ne, yana da laifi, shi ba shi da dogon tunani ne, amma duk wannan makircin na Sadiya ne, ita ce take haɗawa. Akan me? Kawai ke bai yarinya ta zauna da a gidan mijinta mana.
Rashida, karki losing din control, kar matsalar ta dawo tsakaninki da Sadiya, kina ji ko? Habibul, ni abin da nake son ki yi haƙuri.
Wata irin matsala ce za ta da tsakanina da Sadiya? Habibullah, bari ka jin faɗa maka, ka tambayi kowa i gaya maka.
No, yi haƙuri sister.
Rashida, ni bana jin tsoro, gaskiya sai na faɗe ta wallahi. Sadiya ta yi take matsala da nake rigima da ni.
Baki fahimta ba ne. Amfanin matsalar ne babu amfani. Yanzu dai kawai ayi neman kina ji ba, ai haƙuri sister.
Laifin Habibullah, Habibullah, bari in tambaye ka wani abu. Ishiru ba ishiru minti ɗaya, bari in tambaye ka wani abu.
Ina jin ki. Okay.
Wane ne ya causing ɗin duk problem ɗin da ya faru?
Yawwa.
Yau idan G-Fresh ya nemi Sadiya zai yi hoto da ita a matsayin ta na mata aure, sai ta nuna mishi ba ta yadda ba wallahi.
Sadiya.
Amma
Amma ta zo sun yi abu, tana ta bidiyo, tana posting, ita in an taɓa ta, ita in an yi waye, ita ita in an taɓa ta ake ganin wani abu ana
sister Sadiya Sadiya in an yi ta shugaban ƙasar duniya sunanta mace.
Sadiya ce sila season 3.
Ina son ku in a'a, ban yarda ba da Sadiya ce Sulani kuma da Daɗi.
Gashi an rubuta a comment section.
Ka gane ko? Abunda nake son mu fahimta a nan, in shugaban ƙasar duniya, in sarauniya an kai ta duniya gaba ɗaya, in Balkisu ce ita.
Eh. Ni yanzu na gane na gane Me kake nufi.
Kana ji Daɗi? Daɗi, tsaya ka shi.
Kai yanzu abin da kake nufi Habibullah.
Shi namiji ne. Daɗi, shi namiji ne.
Abin da kake nufi Habibullah, kada garin gyara kuma a bata wani abun, shine abin da kake nufi.
Ni shine nufi na.
Me za a ɓata? Waye ke jin tsoron Waye ke jin tsoron?
Amfani da dama mu bada wa
Waye ke jin tsoron a ɓata? Tsaya.
An samu ƙofa da
Bari in tambaye ka, bari in tambaye ka, bari in tambaye ka da biyu ne.
Rashida, ki dakata, tsaya ki ji Rashida. Tsaya ki ji Rashida, mu maza ne a nan wurin da muke so Magana, ki dakata, abin da nake so ki gane.
Yawa, ina jin ka.
Issue ɗin da muke tattaunawa ɓangaren mutum ne da shi da matarsa suka samu matsala. Ki gane. A nan wurin babu wanda ya shigo personally don wata matsalar sa da matsalar Sadiya Haruna ko wani abu. A magana muke yi, an ci mutuncin aure, an tozarta aure, an yi abun da bai dace ba, sannan an samu matsala tsakanin ma'aurata. Tsaya ki ji. Idan muka ce za mu tafi da shi a haka, ba za mu yi siding ba, babu ruwan misali Sadiya ta je can ko mai ta ɗaukar wa rayuwarta, ita ta ga dama, ita ta sa rayuwarta a cikin wannan yanayi.
Wallahi.
Da gane mu, in ba dan Maryam ba, in ba dan ma ita Maryam ba, babu uban da zai shigo yayi wannan magana, saboda yau in gani nayi da G Fresh da Sadiya sun yi tsarara suna yawo a duniya, iyaka ta da su in yi kallo ko kuma in kama gaba na in tafiya ta. Ba wanda zai shiga, wani mai hankali a cikin mu nan ba zai shiga ba.
Wallahi tallahi.
Maganan nan mun shige ta saboda akwai auren sunna wanda dukan mu mun shaida, akwai wanda suka shaida da gudunmuwa, akwai wanda suka shaida da addu'a, akwai wanda suka shaida da magana, akwai wa'inda duk abin da kike tunani an yi akan auren Maryam inna, akwai mutane da yawa sun sa hannunsu a ciki. Kuma sun tabbatar da aure ne na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akai.
Ga ɗaya ma ya shigo. Oga da kansa. Baban ango.
So yau cin mutuncin da ya yi mata shine mu abin da muke tattaunawa. Sannan muna magana akan matan da suke cikin social media inna su dinga ganewa mafi yawa a rayuwa ya rayuwa take tafiya kuma me yake faruwa a cikin ta.
Baban ango.
G-Fresh yana da irin matar da ta dace da shi. Mata, tsaya ki ji, mata wadda ba tsaya ki ji, wadda ta ci naman alade, tunda Hausa sai ce cin naman alade.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi na muhawarar kawo ƙarshen yadda za a sasanta tsakanin G-Fresh da matarsa Maryam Nicki Minaj, inda jama'a suke tattauna batun. Da dama dai jama'a na ganin cewar lallai Sadiya Haruna ta fi kowa laifi a cikin wannan sabgar. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin kuma. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.